Akwai wasu jama'a daga cikin mutane sukan nemi tsari daga wasu mazaje daga cikin aljanu. Yin haka ɗin sai ya ƙara wa aljanu jiji da kai. Wannan ya nuna a cikin halittun Allah akwai wasu halittu da ake kiransu mutane, har kuma aka samu su mutanen nan suna jin tsoron wasu halittu da ake kiransu aljanu, waɗanda kuma wannan tsoro sai zan za ni tatar da mu je mu. Dama su aljanu suna da ji da kai, suna da girman kai. To da suka ga mutane na tsoron su, mutanen ma kuma daga cikin mazaje suke tsoron mazajen aljanu, sai wannan ya ƙara wa mazajen aljanu ɗin ji da kai da girman kai da taƙama da kuma duk irin abubuwan da suke wa mutane. Hadisi ya zo ya fassara wannan a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a da can farkon rayuwa aljanu ke tsoron mutane. Da zarar aljanu mutane sun tsaya a wuri, sai aljanun da ke wurin sai su watse. Hakan nan sai shaidan kuma sai ya juyo ya saka wa mutane tsoron aljanu. Sai aka waye gari duk sanda mutane suka je za su zauna a jahiliya sai su ce na'udhu bi sayyidi hadha wadi min sufaha'i hadha wadi, muna roƙon shugaban aljanun da ke wannan kwari da za mu zauna, to Allah ya tsare mu daga wawayen shi dan kar su cutar da mu. To wannan abin sai ya ƙara wa aljani ji da kai. Yoni da nake gudu ashe ma kaga tsoro na suke ji. Sai aljanu suka daina gudu. In an faɗi wannan kalmar sai shi shugaban wurin sai ya ce ku matsa. In ba a faɗa ba sai a sa sai a buge wani daga ciki, sai sai sauri su ce kun ga ba mu nemi tsari da su ba ne. Sai abin ya ƙara musu ji da kai. Ko kun fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi kuma sai ya gusar da wannan kafirci da wannan maguzanci na neman tsari a wurin aljanu, sai ya sunnanta a nemi tsari a wurin Allah. Al-Imam Muslim ya rawaito sahihin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan mutum ya je sauka a wani guri sai ya ce a'udhu bismi ko a'udhu bi kalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Ina roƙon Allah, ina roƙon ya tsare ni shi Allah da kalmomin shi masu cike da ƙarfi da albarka. An fahimci wannan? A'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa. Allah ya tsare ni da kalmomin shi cikakku, ya tsare ni daga sharrin duk abin da ya halitta. Aljani ne, kunama ce, sauro ne, fiti-fiti ne, dan fashi da makami ne, dan sane ne, komai ka roƙi Allah tsari. To sai kai kwanciyar ka ko gindin bishiya ne, ko ina ne, ko jikin shuri ne, ko a makabarta ne bacci ya kama ka, sai kai wannan addu'a ka kwanta kai bacci hani'an mari'an, ba abin da ya dame ka. Ina fatar an gane. Saboda ka roki Allah ne ya tsare ka daga dukkan sharrin abin da ya halitta. Jama'a, an gusar da wancan kafirci, an kawo shari'a ko ba a kawo ba? To haka addinin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake. Ina fatar mun gane.